نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بصفات الكمال والجمال والجلال، أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna kara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cin amincewansa da yardansa ya bar rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, wadda a yau muna 10 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara ta 1445, wadda ya yi daidai da lissafin Nasara, wadda yau muna 28 ga watan 7 shekara ta 2023. Yan uwa, idan ba mu manta ba, muna karatu a kowane mako na ranar Juma'a na bayan sallar asubahi a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Nabiyu Rahma, Siratun wa Durusun wa Ibar, littafin babban malaminmu a Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu, wadda yake karantar da mu tahirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darussa da kuma ababai na ɗaukan izina a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ba mu manta ba, mako 2 da ya gabata mun yi karatu akan kebantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira da kuma fara bashi wahayi da kuma yadda ya wakana tsakanin shi da mala'ika Jibril, da kuma har dawowansa gida a wajen matansa Nana Khadija radiyallahu anha. Kan haka, insha Allah, a karatunmu na yau za mu shiga marhala ta gaba, shine marhala na da'awa, marahil da'awa li da'awati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maratib. Martabatul ula annubuwa, wa martabatu thaniya inzar ashiratihi al-aqrabin, المرتبة الثالثة إنذار قومه، المرتبة الرابعة إنذار قوم ما أتاهم من نذير من قبله وهم العرب القاضبة، مرتبة الخامسة إنذار جميع من بلغته دعوته من الجن والإنس إلى آخر الدهر. ما لن يتي mana cikin mahimman gabbai na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine matakai na da'awarsa, na kiransa ga al'umma zuwa ga addinin musulunci. Wato a lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai shekara 40, an ba shi annabta, an confirming nashi a matsayin annabin Allah na ƙarshe, a matsayin manzon Allah na ƙarshe. To ga matakai da ya bi, ga hanyoyi da ya bi wajen isar da da'awa, wajen isar da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa mataki na farko shine mataki na annabta, wato confirming manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin annabin Allah, shi ma wani mataki ne mai zaman kansa wanda yake nuni da cewa shine annabin ƙarshe, shine manzon ƙarshe wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi zuwa ga al'umman duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani mai girma, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ba mu turo ka face zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya, aljanu da mutane da kowa da kowa da yake rayuwa a wannan doron duniya. An turo shi ne zuwa ga an turo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi. Martaba ta biyu shine gargaɗin da yayi wa yan uwansa gargaɗi. Wato an fara bashi umarni cewa idan zai yi wa'azi to ya fara wa'azi a cikin gidansa, wato ya fara kira mutanen gidansa zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a yau kai ma idan da ka yi kira zuwa ga hanyar Allah, to ana son ka fara zuwa gidanka ne, gidanka tukuna ka fara isa masa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan gidanka sun karɓa wannan saƙon, za ka samu wannan saƙon ya isa zuwa ga al'umma cikin sauƙi. Martaba ta uku shine bayan ya yi wa gidan shi wa'azi, ya tara family nashi, ya kira su, ya musu nasiha, ya faɗa musu abin da Allah ya ce, ya faɗa musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai Allah ya bashi umarni ce to yanzu kana da dama za ka iya fita waje ka je ka yi da'awa, ka kira al'umma. Shine martaba ta uku. Martaba ta huɗu na kiran manzon sallam zuwa ga al'umma shine martaban da aka bashi damar ya je ya yi wa mutanen da ba su samu wa'azi ba. Wato tun bayan tafiyan Annabi Musa alayhi salam, Annabi Isa alayhi salam, gabaki da wayannan mutane ba su samu damar samun wa'azi ba. Suna da wasu cikinsu suna kan addini na tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salam, su ne Larabawa. Sun kasance wasunsu suna bautan gumaka, suna bautan ababai daban-daban. Kan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je ya musu wa'azi wadanda wa'azi bai kai musu ba, wato Larabawa kenan. Sai martaba ta ƙarshe ita ce ta biyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah umarni na ya je ya yi wa al'umman duniya, aljanu da mutane, har zuwa ran tashin alƙiyama wa'azi na su bi anya, su bi tafarkin tsira, shine tafarki na addinin musulunci. To wayannan su ne martabobi guda biyar da malam ya jero muna cikin martabobi na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu kuma daga nan malam zai ɗauke muna mataki na wayannan martabobin kamar haka. Shine yake cewa marhalatu sirriyatu da'wa. A wayannan martabobi da muka lissafa, ga anyan da aka bi wajen isar da wannan da'awa, shine akwai marhala na da'awa a sirrance, wato kira zuwa ga anyan Allah a ɓoye, a gefe, ba tare da an sani ba, ba tare da an ɗauki speaker misali ka ce an bayanar da wannan da'awan ba. A manzan sallam ya zo kusa ne, ya kusance yan uwa na kusa-kusa, yana musu da'awa, yana kiransu zuwa ga anyan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa ba da nuzuli qawlihi ta'ala ba da Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir. Malam yake cewa bayan saukowan wayannan ayoyi guda shida na cikin suratul Muddathir, shine aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam umarni na ya je ya isar da da'awa. Allah yake cewa ya ayyuhal muddathir kun fa'anzir, ya kai wadda ka lulluba, ya kai wadda kake cikin mayafi, ka tashi ka je ka yi gargaɗi, ka tashi ka je ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir, ka je ga gumaka a cikin garin Makka, ka je ka tsarkake wayannan gumaka ta hanyar koransu, ta hanyar ruguje su, ta hanyar me, ta hanyar ka tattara wayannan gumakan gabaki da su bar cikin garin Makan gabaki da, ta hanyar ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, a daina bautan gumaka, a dawo a ci gaba da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan ne da Allah ya sauka masa da wayannan ayoyi guda shida. Dama na faɗa muku a baya cewa a lokacin da yana wannan kogon Hira, Mala'ika da ya zo masa ya ce masa ikra, kai karatu. Ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Sau uku mala'ika yana kama shi yake ce masa yi karatu, yake cewa shi ba mai karatu ba ne. Kafin mala'ika ya karanta masa ayoyi 5 na iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, har zuwa aya 5 na wannan sura. To daga nan ne ina cikin wannan mayafin ne a lulluɓe, saboda lokacin da ya dawo gida ya ce wa matansa Nanan Khadija, zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Nan take sai ta lulluɓe shi. Kan haka ina cikin wannan mayafin ne Allah ya ce masa, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kake cikin mayafi a lulluɓe, kun fa anzir, tashi ka je ka isar da saƙon Allah. Kwanciya bai dace da kai ba, lulluba bai dace da kai ba, isar da saƙon Allah subhanahu wataala shine abin da yake kanka. Malam ya ci gaba da labari cewa nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min firashi, nan take manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi a wajen kwanciyansa, wa akhadha yad'u ila ma umira bihi sirran li muddati thalath sinin. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya je ya fara isar da saƙon Allah, amma a sirrance na tsawon shekara 3. Manzan ya yi shekara 3 yana isar da dawon Allah a sirrance ba tare da wani ya sani daga waje ba wadda bai aminta da shi ba. Yana bin ɗaiɗaikun mutane wadda za mu zo mu ji irin mutanen da manzan Allah ya bi su yana kiransu zuwa ga anyan Allah subhanahu wa ta'ala. Tsawon shekara 3 manzan Allah bai fita ya yi wa'azi a fili a waje ana kallon sa ba, a sirrance a ɓoye yake isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa wa kana taharriku fi hadhihi al-fatra wasata alladhina tarbituhum bihi salatun مثل زوجته وأبنائه ومولاه وربيبه وأصدقائه وكل من يطمئن إلى أنه يكتم سرا. ما لن يتكبن بامو labari na yadda tsarin kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma ta kasance. Manzan Allah ga yadda ya yi, manzan Allah ya je cikin tsakiyan matayensa, wato matansa Nana Khadija, ita ce mace ta farko da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kiraye ta zuwa addinin musulunci. Kamar yadda muka sani, tun daga bayan dawowansa daga wannan kogo, ita ce ta lulluɓe shi, kuma yana cikin wannan lulluban ne Allah ya ce masa ya tashi ya fita a cikin wannan mayafin ya je isar da saƙon Allah. Kan haka da ya fara isar da wannan saƙon Allah, sai ya fara kira matansa Nana Khadija zuwa ga addinin musulunci. Ita ce mata ta farko da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kiraye ta zuwa ga addinin musulunci. Layin matansa kenan. Wa abna'ihi, sannan ya kuma zuwa kan 'ya'yansa, ya kira 'ya'yansa zuwa ga addinin musulunci wadanda ba su rasu ba kenan. Kamar yadda mun faɗa mana a mako biyu da ya gabata cewa akwai 'ya'yan manzon wadanda suka rasu kafin a bashi annabta. Misali zaka ce gabaki ɗaya 'ya'yansa maza sun rasu kafin a turo shi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma 'ya'yansa mata Allah ya bar su su riski addinin musulunci, kuma sannan sun karɓi wannan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na gaba da manzon Allah ya kiraye shi zuwa addinin musulunci shine maulan shi Zaidu bin Thabit, wanda za mu zo mu ji labarin wane ne Zaidu ɗan Thabit. Sai mutum na gaba da manzon Allah ya kiraye shi zuwa ga addinin musulunci shine Rabibihi, shine agwala da yake gidansa, shine Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Sayyidina Aliyu shine mutum na gaba da manzon sallam ya kiraye shi zuwa ga addinin musulunci. Kun san duk wanda ya zamanto cewa ba yaron ka, misali a ce ko kaninka ne ko wani naka ne, wannan ana kiran shi agwala ne wanda yake gidanka, kamar yadda ya zo a cikin yaren Larabci da kuma yaren Hausa. Wa asdiqaihi, sannan manzon Allah sai ya garzaya zuwa ga abokanayensa, ya je kira zuwa ga abokanaye, ku zo karɓi addinin musulunci. Wa kullu man yatma inna ila annahu yaktumu sirran, manzon Allah kuma sai ya tafi zuwa ga duk mutumin da ya san Zai ɓoye Allah ya fita ya kiraye shi zuwa ga wannan addini na musulunci. Fakana min awailil ladina dakhalu fil islam. Yanzu malam zai lissafa mana tawaga na mutanen da su ne kaso na farko da suka fara karɓi addinin musulunci. Malam yake cewa daga cikinsu akwai Nana Khadija radiyallahu anha, allati kanat awwala man amana billahi wa bi rasulihi kama huwa mashhurun. Malam yake cewa Nana Khadija ita ce mace ta farko da ta fara imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala ahli wa sallam, a bisa abin da ya rinjaye ya fi shahara a wajen malaman tahiri. Wa hawwanat alaihi amrun nas, ita ce macen da ta fara ta kuma fi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da lamarin mutane. Wa kanat bidhalika awwala man amara Allah wa rasuluhu bi tabshirihi bil janna. Ita ce mace ta farko da aka fara umarni da a mata albishir da aljanna. A duk mazan duniya da matan duniya babu wanda Allah ya fara masa umarni da ya fara mishi albishir da samun aljanna irin na na Khadija. Ita ce mace ta farko da aka fara mata albishir cewa ita yar aljanna ce a tun farkon da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An samu hadisi daga Imamu Abu Huraira, Allah ya ƙara masa ya dake cewa ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faqal ya Rasulallah, hadhihi Khadija qad atat ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun, fa idha hiya atatka faqra alaiha salam min rabbiha wa minni وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. Abu Huraira yake cewa ata Jibrilin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo sallam yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya zo masa. Da ya zo masa sai ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, hadhihi Khadija, ga Nana Khadija can, ga ita ga ta tana zuwa wurinka, za ta zo wurinka yanzu nan, amma a hannunta tana riƙe da wani ƙwariya a hannunta ko da wani kwano a hannunta. A cikin wannan ƙwaryan akwai abin sha a ciki, ko akwai abinci a ciki, ko akwai miya a ciki. Za ta zo muka da shi yanzu yanzu nan. Fa'ida hiya tatka, idan ta zo muka da wannan abincin da wannan abin shan, fakara alaiha salamu min rabbiha, ka faɗa mata cewa ga sako daga Allah, Allah yana mata gaisuwa, Allah yana gaishe ta. Nana Khadija kenan. Takanas ta sama Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya faɗa wa manzon Allah cewa ga Nana Khadija za ta zo da abincin ci da abin sha, kan haka idan ta zo to ya muta sallama, ya yi muta gaisuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah yana gaida ita. Kun ga wannan ina daga cikin ɗaya daga cikin falala na Nana Khadija. A ce tun daga saman Allah, Allah ya turo mala'ika Jibril ba da wata aya na Alkur'ani ba, ya turo shi ne kawai ya zo ya faɗa wa manzan Allah cewa ga Nana Khadija da ta zo yanzu nan ta shiga zuwa gare shi da abinci a hannunta da abin sha a hannunta, kan haka ya faɗa mata cewa Allah yana gaida ita, Allah yana ce mata assalamu alaiki ya ke Khadija. Sannan kuma bayan gaisuwan Allah sai mala'ika sai ya ce wa minni, sannan ni ma ka ce ni mala'ika Jibril ni ma ina gaida ita. Kaga ko duk wanda aka ce ga saƙon gaisuwa daga Allah, Ga saƙon gaisuwa daga mala'ika Jibril, ka san wace nan mace ce mai albarka, mace ce mai daraja, mace ce mai falala. Falalanta ne ya kai, darajanta ne ya kai da har Allah ya tura saƙon gaisuwa, da har mala'ika Jibril ya ce shi ma bayan saƙon Allah shi ma yana gaida ita. Nana Khadija kenan. To bayan gaisuwan, darajar bai siya haka ba, ya ce to ga sako na biyu daga Allah bayan gaisuwa: wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata albishir da wani irin gida min kasabin, da wani irin gida a cikin aljanna na alkasab. Wani gida ce wadda yake cike da lu'ulu'u a cikin wannan gidan. Malamai suke cewa lu'ulu'u dai ba taba ganinsa ba, amma idan ka ji an ce muka lu'ulu'u, ana muka magana ne akan wani ababai ne na zinari, wani ababai na dukiya ne mai tarin yawa. Gida ne wadda yake cike da kaya na alatu, kaya na daban-daban na marmari, kaya na jin daɗi a cikin wannan aljannan. Wannan aljannan, wannan gida da yake cikin wannan aljannan na Nana Khadija ne. Ka ce Allah yana mata albishir da wannan gida. A wannan gidan kuma babu kwarmatu a ciki, wato ba a yani a wannan gidan aljanna, tana na Khadija ne. Babu damuwa a cikin wannan gidan aljanna na Khadija. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ci aiwa na Khadija albishir da wannan gida a cikin gidan aljanna. Kaga da wannan kawai ina nuna muka cewa Nana Khadija mace ce mai falala, mace ce mai daraja. Don kuwa menene? Ita ce ta lallashe ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya dawo gida, ya ce mata: "Zammiluni, zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ina tsoron kaina, ina tsoron wani abu zai iya faruwa da ni na cutarwa." Sai na naka ta ce: "Wallahi la yu'zika Allahu abadan, Allah ba zai taba kunyatar da kai ba, Allah ba zai taba cutar da kai ba, Allah ba zai taba tsoratar da kai ba." Saboda menene? Innaka latasul rahim, kai mutum ne mai sadar da zumuncin wanda ya yanke maka, kai mutum ne mai taimakon mutane, kai mutum ne mai shiga cikin lamarin mutane, Allah ba zai taba kunyatar da kai ba. Haka na Khadija ta karfafe da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa sallam. Haka kun ga sakamakonta daga Allah na gaisuwa da kuma albishir da aljanna. Ita ce mace ta farko da aka fara mata albishir da gidan aljanna. Duk wadda aka mashi albishir gidan aljanna a bayanta ne. Amma kuma zaka ji idan ana lissafa mutane 10 da manzon Allah ya jere su ya musu albishir da aljanna, babu ita a ciki. Wannan yana nuna muka cewa hadisin da yake magana cewa akwai al'ashara al-mubashshina bil janna, akwai mutane 10 da manzon Allah ya musu albishir da aljanna, to ba su kada ba ne. Akwai ɗaiɗaiku mutane daban-daban na gefe da manzon Allah ya musu albishir da aljanna. Wannan manzon Allah jere su wata rana ya tashi miki a tsaye ya ce: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaida fil janna. Ya lissafa wayannan mutane 10 cewa suna cikin aljanna, matukan sun mutu yan aljanna ne. To ba su ne su kaɗai ba, akwai ɗaiɗaikun mutane irin su Bilal, duk manzon Allah ya musu albishir da aljanna a cikin lokuta mabambanta. Kan haka na Khadija ita ce mace ta farko da ta fara karɓi da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum na biyu da ya fara karɓi da'awan manzon sallam shine ibn ammihi Ali bin Abi Talib alladhi kana fi hijrihi wa huwa ibnu 10 sinina ala asahhi al-aqwal. Mutum na biyu da ya fara karɓi addinin musulunci shine dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib alladhi kana fi hijrihi, wanda shi Sayyidina Aliyu daman yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A gidan ya tashi, a gidan yayi yarantakansa, a gidan yayi girma, a gidan manzon sallam har ya kai ga matakin aure. Kuma auren da ya tashi Sai ya aure ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda ita ce ta bai da zuri'a a cikin zuri'an manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da manzan Allah ya kiraye Sayyidina Aliyu radiyallahu an zuwa addinin musulunci, a lokacin a bisa magana mafi inganci cikin zantukan malaman tayiri, a magana mafi inganci cikin maganganu na malaman tayiri, a lokacin yana ɗan shekara 10. Kaga matashi ne, yaro ne ƙarami. A wannan lokacin ne aka bawa manzan Allah annabci. Manzan Allah yana ɗan shekara 40, kaninsa Sayyidina Aliyu yana ɗan shekara 10 a gidan duniya aka bawa manzan Allah annabci. Kuma ya kira Sayyidina Aliyu zuwa ga musulunci, kuma Sayyidina Aliyu nan take ba tare da kokonto ba, ba tare da sai na yi shawara ba, ya karɓi addinin musulunci. Kun san tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyidina Aliyu ‘'yan uwan juna ne. Kaga idan kana lissafa cikin ta'irin manzan Allah da aka ce Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalibi. Haka idan ka koma kan Sayyidina Aliyu, idan ka ce Aliyu bin Abi Talib bin Abdul Muttalibi, kaga ‘'yan uwa ne tsakanin wa manzan Allah da Sayyidina Aliyu. Kan haka manzan Allah yaya ne a wurin Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ƙani ne a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da wannan zaka gane cewa da karɓan addinin musuluncin Sayyidina Aliyu, zaka gane cewa yana da daraja. Saboda menene? Yana cikin tawaga kaso na farko waɗanda suka fara karɓi addinin musulunci. Sannan kuma daga cikin falalansa, a ranar da manzon Allah aka masa umarni ya yi ijira ya bar garin Makka zuwa garin Madina, manzon sallam ya ɗauki Sayyidina Aliyu ne ya ce, zo ka kwanta a kan karaga na kan gadon kwanciya na, idan kafirai sun zo nime su kashe ni su kashe ka. Haka Sayyidina Aliyu ya yarda ya kwanta maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bai da rayuwansa domin me? Domin rayuwar manzan sallam ya yi inganci, domin manzan Allah ya rayu. Sayyidina Aliyu ya kwanta a wurin kwanciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya kama hanya ya fita. A lokacin da manzan Allah zai bar garin Makka, ya ta wa Sayyidina Aliyu, to ga amana, ga dukiyar mutanen Makkan waɗanda suka bani, ga dukiyar wani kaza, dukiyar wani kaza, in sun zo gobe da safe ka basu, amma mu mun fita. Da Abubakar da manzalla suka fita a cikin wannan gari na Makka, suka yi ijira, suka bar garin Makka, suka kama anya zuwa garin Madina. An bar Sayyidina Aliyu akan gadon manzan sallam. Kafirai suka zo da yunkurin su kashe manzan sallam, sai suka sami ba manzan Allah bane, wanda kun ga inda sosai ya kama ba tare da sun bincika sun ga wane ne ba, kaga ba da rabon Sayyidina Aliyu zai yi shahada a ƙarƙashin bai da rayuwansa domin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa sallam. Haka ƙarshe ba su dai kashe shi ba, ya kuma ba su dukiyoyinsu wanda manzan Allah ya ban musu nasu ne. Shi mawashi gari ya kama anya zuwa garin Madina, ya zuce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin falalansa, wata rana manzan Allah ya ba shi wakilci a garin Madina, ya ce masa a lokacin za a je yaƙin Maraisil, a wannan lokacin manzan Allah ya ce a fita a je yaki, amma ya ce kai Aliyu ka zauna a gida ka riƙa mun Madina. Ya ce ka zauna a gida ka yi me? Ka riƙa mun Madina. Sai Sayyidina Aliyu yana ganin cewa a yaya za a ce zauna a tsakanin mata da yara? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce masa, ba za ka so ka kasance kamar tsakanin Annabi Musa da Haruna ba? Yaya Annabi Musa da Haruna zamansu ya kasance? Ya kasance ne ta wani anya? Ta hanyar da lokacin da Annabi Musa zai je ganawa da Allah, Allah ya kira Annabi Musa ya zo su gana. A daidai wannan lokacin da shi Annabi Musa ya ce wa ɗan uwansa Annabi Haruna ya zauna a gida tare da mutane kafin ya je ya dawo. Sai manzo Allah shi ma da zai tafi wannan yaƙin sai ya ce wa Sayyidina Aliyu, ka zauna a gida ka yi gadi, ka zauna ka wakilce ni, in lokacin sallah ya yi ka da mutanen sallah, inda wani fatawa ka mutanen fatawa, mu za mu je mu dawo. Hakanan ne ya faru, man sallam suka tafi wannan yaƙin, aka bar Sayyidina Aliyu yana wakiltar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin garin Makka, aya a cikin garin Madina. Amma sai dai zaka ji wasu suna kafa wuda da cewa wai a nan ne zaka gane cewa wai wanda ya fi cancance ya zama ta kalifan manzan Allah bayan manzan Allah shine Aliyu. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wai suna cewa to ai shi tsakanin Annabi Musa da Haruna ai ya zamanto, tun da ya zamanto wakilinsa a gida, kuma sannan ai an bashi annabta, to yaya? To ai a nan sai ka ce musu da cewa to ai shi musallam tsakanin shi da Sayyidina Aliyu ai ba wai annabi ne a bayansa ba, shi kuma wancan annabi ne, Annabi Haruna, wannan kuma Annabi Musa. Amma kaga su a wannan baryan manzala shine manzan Allah ƙarshe, shine annabin ƙarshe, babu wanda zai zo a bayansa. Shi an sa shi ne zaman ta wakili a wannan lokacin, kamar da shi ma annabin Haruna da Annabi Musa ya dawo, shi kenan ya tashi akan karaga na wannan shugabanci, na wannan wakilci. Kuma shi ma Sayyidina Ali ya faɗa cewa a banni in zauna tsakanin ni da mata da zaunannu a gida da gajiyayyu da gurgwaye. Suna ce mashi eh, ka wakilce ni. To wannan shine dai a taƙaice. Sannan kuma an mashi albishir da aljanna shi ma Sayyidina Aliyu. Sannan kuma Allah yana son Sayyidina Aliyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yana son Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa arda. Yan uwa musulmai, a nan za mu dakata saboda lokaci yayi. Sayyidina Aliyu dai ya rayu a bayan rasuwan manzon sallam, ya rayu kusan shekara 30, wato hijira yana shekara 40 ne ya rasu, wato ya yi shekara 30 bayan manzan Allah ya rasu. Kun ga sai ya samu rayuwa mai tsawo bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ne muke tunatar da yan uwa musulmai wadanda su ba su samu damar yin azumi jiya 9 ga watan Almuharram ba, wato azumin Tasu'a, suna da damar za su yi wannan azumi a yau Juma'a a matsayin azumi na Ashura. Za su yi idan sun yau kadai ya wadatar. Wannan shine abin da masallam shi ma yayi a rayuwarsa. Za su iya kuma idan sun yau Juma'a su yi gobe Asabar, kamar yadda manzon Allah ya ce cewa zai idan Allah ya bar shi cikin rayuwa bayan ya yi shekara 10 a garin Makka, aya cikin garin Madina, ya ce idan Allah ya bar shi zuwa shekara mai zuwa zai yi 9 ga wata da kuma 10 ga wata, ko kuma ya 10 ga wata da 11 ga wata. Kan haka kana daman ko dai ka yi yau 10 ga wata, ko kuma ka yi yau da kuma gobe. Kuma ba wai sai ka kwana da niyya ba, ko a yanzu haka za ka iya kulle niyya, matuƙar baka ci komai a bakinka ba. A yanzu haka za ka iya kulle niyya na wannan azumi na Ashura insha Allahu. Abin da muka fara ne daidai game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi, Allah tara mu cikin lada, cikin aiki, cikin kari na soyayyen manzon Allah. Allah ya kara mana soyayyen manzon Allah, Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tawassuli da karanta kaɗan daga cikin da'awa na rayuwar manzon sallam. Wannan kasa tamu, Allah ka kawo mana sauƙi, ka ƙara mana sauƙi, ka ƙara mana sauƙi na irin tsanani na rayuwa da muke ciki. Shugabanninmu, ya Allah ka sa su so mu fiye da inda muke son su. Allah ka sa su so mu fiye da inda muke son su. Bi rahmatika hayya.